Shekarunmu Ɗaya, babi na 43. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ya matso yana murmushi ya dafa sa yana faɗin, "Kar ka damu abokina, tun muna yara muke tare. Mu kashe mu rufe babu wanda ya sani. Saboda haka, ka daina min godiya. Bana son kowa ya san da maganar nan har sai an ɗaura. Lokacin kowa zai ji. Maybe daga baya ka yi ma Zainab ɗin bayani. Ni ma na yi ma Maryam ɗin bayani. Nura kuma bayan an ɗaura zan sanar masa. Saboda mahaifiyarsa ta tabbatar min da cewa yana son Ahyan. Ka ji ikon Allah. Sai ya ɓoye ya ƙi sanarwa, ashe ita ɗin rabonsa ce. Ni kaina a baya idan ina ganin su tare sai na dinga zaton hakan. Sai dai da ta kawo wani sai na cire batun a raina. Haka ne kam, tarewar tasu, mu ji ta bakin Nura ɗin ko yaushe ne." Sun jima suna fira sai wajen 11 saura Abba ya tafi cikin gida, aka rufe gidan baki ɗaya. Sai da Dadi ya shigo ya sanar ma Mami da Ahyan Abba ya samu lafiya, ya ma je ya kwanta. Sannan kowaccensu ta samu natsuwa. Haka nan Ahyan ta ji ta cikin wani irin farin ciki. Ko da ta kwanta bacci, sai da ta yi mafarkin wai ga ta nan ita da Dr. Darma sanye da fararen kaya, cikin ciyayi kore, yana miƙa mata fulawa. A daidai nan ta farka ta ganta ta makara har gari ya fara haske. Hakan ya sa ta yi saurin shiga toilet ta yi alwala. Bayan ta idar da sallah, Mami ta saka ta yi wanka da breakfast, wanda tea ne kawai ta sha. Mai makeup suka zo tare da Khairiyya aka fara yi mata. Cikin 'yan mintuna, sashen nasu ya fara cika da mutane, 'yan uwa na nesa da na kusa da maƙota. Sai dai gaba ɗaya zuciyarta bestie ɗinta take son gani. Misalin ƙarfe 11, ɗaruruwan jama'a suka shaida ɗaurin auren Aminatu Ilyasu Lawal da Nura Kabir Darma a kan sadaki ₦500,000. Kammala ɗaurin auren ya yi daidai da tsananta bugawar zuciyar Dr. Darma da ke ɗakinsa kwance ya rufe kansa a ciki. Gaba ɗaya duniyar ta masa zafi da ƙunci. Ciwon kai da zafin zuciya haɗe da raɗaɗi su ne ke addabar rayuwarsa. Tun lokacin da ya ga lokacin ɗaurin auren ya kusanto yake jin tsinkewar zuciya. Sunan Allah kawai yake ta ambata, ko ya samu sauƙin abin da ke damunsa. Zurarowar hawayen baƙin cikinsa ya yi daidai da wayarsa ta ɗauki ruri. Yana dubawa ya ga Dadi ne. A take ƙirjinsa ya buga. Ya san zai tambaye sa ina ya shiga bai gansa wajen ɗaurin auren ba. Wanda tun bayan sallar asuba yake nan kwance a ɗakin, ko ofis ba shi da alamar tafiya, kuma yau Friday. Har wayar ta tsinke bai samu damar ɗagawa ba. Iyaka kawai ya tsira ma wayar kyawawan idanuwansa da suka yi jajir yana kallo kamar mai nazarin wani abu cikinta. Yana tambayar kansa, shikenan ya rasa bestie ɗinsa, shikenan ya rasa abokiyar firarsa da faɗansa da raharsa, mai kankat kuma masoyiyarsa. Bai gama wannan tunanin ba kiran Mu'az ya shigo cikin wayarsa. Ya ja dogon tsaki, saboda a ganinsa Mu'az ya fi kowa sanin matsalarsa. To a kan me zai dame sa da wani kiran banza? Har ta tsinke bai ɗaga ba, ya taɓa baki ya gyara kwanciyarsa ya kashe wayar gaba ɗaya. Yana goge hawayen da ke zuba gefen idanunsa. A fili yake furta, "Ina miki fatan alkhairi Aminatu. Allah ya sa baƙin mutumin nan ya riƙe min ke amana. Insha Allah zan ba ma Mami gift naki ta baki kafin su tafi da ke gidanki. Sai dai ba zan taɓa bari ki ganni ba ko ni na ganki." Shiru yayi saboda wani mahaukacin knocking da ya ji. A zuciye ya sauka daga saman gadon yana fatan Allah ya sa ba wanda yake jin nauyi ba ne ke masa wannan shegen bugun ƙofar. Saboda yana son cin uban ko waye. Bai tsaya tambayar ko waye ba, ya buɗe ƙofar ya yi tsaye, daga shi sai gajeren wando da vest. "Ango, ango, na yi alƙawarin dama ni ne mutum na farko da zan zo na yi maka albishir ɗin cewa Ahyan ta zama taka." Cewar Mu'az da ya wanku cikin shadda sky blue, yana tsaye yana kallonsa. Fuska a ɗaure Dr. Darma ya ce, Ka fi kowa sanin halin da nake ciki Mu'az. Bai kamata ka tsokane ni ba. Please, ka je kawai, bana buƙatar kowa. Bana buƙatar kowa. Ya ƙare maganar yana juyawa cikin jin zafin Mu'az. Wallahi wallahi da gaske nake yi Darma. Kai ne mijin Ahyan a yanzu, da kai aka ɗaura. Da farko da na ji ban yarda ba. Na sake kashe kunne sannan na ji. Duk da haka, sai da na tambayi Daddy, ya ce eh da kai aka ɗaura. Tamkar a cikin mafarki haka ya ji kalaman Mu'az. Ya juyo ya dube sa yana nuna kansa da tsantsar mamaki. Ƙirjinsa na wani irin mahaukacin bugu, da ƙyar ya ce, "Mu'az, don Allah da gaske kake yi?" "Da gaske ne mana Darma. Ka san dai ba zan maka rantsuwa a kan ƙarya ba ko?" Kafin ya yi magana suka ji sallamar Ismail a bayansu yana faɗin, "Yaya, Daddy ya ce ya baka nan da mintuna 30 ka same shi a falonsa." Da to kawai ya amsa. Mu'az ya ce, "Yanzu ka yadda?" "Ba wai ban yadda ba ne. Abin dubawa, ta ya kuma komai ya sauya? Ka manta da aka ce matar mutum kabarinsa?" Runguma Mu'az ya matso ya yi cikin tsantsar farin ciki. Yake furta, "Alhamdulillah. Mu'az, na gode sosai, Allah ya bar mu tare. Da baka zo ka yi gaggawar sanar min Aminatu ta zama tawa ba, da ƙilan zuwa nan da wasu mintuna, zuciyata ta jima da bugawa. Kai ne mutum na farko da ya min albishir na alkhairin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata." Ya faɗa yana cika sai ya juya ya yi sujjada. Mu'az ya dinga murmushi yana faɗin, "To angon bazata, maza faka-faka ka yi wanka ka shirya. Ni yanzu zan je na sanarwa Fatima da wasu daga cikin friends namu. Sannan zan je asibitin ku na sanar musu. Duk da abin ya zo ba shiri, amma dole mu cashe. In kun gama magana da Daddyn ko zuwa ƙarfe 2 zan zo da mai hoto a yi muku kai da amarya ko?" "To shikenan abokina, duk yadda kake so haka za a yi. Tunda Ahyan ta zama taka ba?" Murmushi Dr. Darma yayi ya ce, "Eh mana. Amma gaskiya abokina dole mu yi wani gagarumin party na nuna farin cikinmu gaskiya." Dr. Darma na nufar bathroom ya ce, "Za mu iya yi iya mu, amma matata ba za ta je ba. Duk gardawan friends namu su kalle min ita. Ka ma isa ka ce ba za ta je ba?" Bai kula shi ba ya shige cikin bathroom ɗin, yayin da Mu'az ya fita. Gaba ɗaya tsabar farin ciki da yake ciki da ɗoki ya hana ya tsaya ya yi wankan cikin natsuwa. Bai fi mintuna 10 ba ya fito ɗaure da tawul yana ta murmushi da godiya ga Allah a zuciyarsa. Wai Bestie ta zama matarsa kamar a mafarki? Da wannan tunanin ya goge ruwan jikinsa ya fara shirinsa cikin natsuwa. Cikin sabuwar farar shadda 'yar ciki da malum-malum ya shirya, wacce aka ƙawata da aikin hannu da baƙin zare. Kasancewar dama yana yin ɗinkuna sabbi ya ajiye, idan muradin saka sabbi ya tashi sai ya saka. Tun daga kan agogo, takalmi, hula duk baƙaƙe ya saka. Ya yi ma kansa ɓarin zafafan turaruka. A take jikinsa ya rikice da wani irin mayataccen ƙamshi mai ratsa zuciya. Ya kalli kansa ta cikin mirror yana ɗan murmushi, saboda ba ƙaramin kyau ya yi ba shi ma kansa ya sani. Bai manta ba, last 2 days Ahyan ta tursasa shi da rigimarta, wai ya je a yi masa gyaran fuska da aski. Ita ya fi mata kyau idan ya yi gyaran fuska. Sai ya ce to zai je, amma ba za ta raka shi ba, saboda abin da ya faru kwanaki, mazan shagon na ta kallon ta har ta yi masa shagwaɓa a gabansu. Shi ne sai ya je aka yi masa shi ɗaya. Ya tabbatar da ba a yi ba, fuskar tasa ba za ta fito irin haka ba. A nutse ya fito daga cikin ɗakin riƙe da phones nasa. Ya rufe ya nufi sashen su Mami. Wasu daga cikin abokan wasan Ahyan da ke harabar gidan, 'yan ɗaurin aure, suka dinga tsokanarsa da kiransa da "Ango, ango." Shi dai murmushi kawai yake yi yana ba su hannu suka yi musabaha ya wuce ciki. Tun bayan an gama tsarawa Ahyan makeup na musamman da ya yi masifar fito da kyawun fuskarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ita ɗin amarya ce.
Sai dai sam fuskarta ba walwala. Tana sanye da shadda gizna ɗinkin doguwar riga wacce aka yi ma ado da pink ɗin zare, sai ƙamshi ke tashi jikinta irin mai kashe zuciyar nan. Mutanen da ke cikin falon su bakwai sai yaba tsarin kwalliyar tata suke yi. Amma ita zuciyarta a cunkushe take. Bayan tafiyar mai makeup ɗin, babu yadda Khairiyya bata yi da ita ba ta yadda ta yi mata pics, sai cewa ta yi ita ba ta so. Zuciyarta na ingiza ta da ta kira Dr. Darma, sai dai tana jin rashin dacewar hakan, sai ta haƙura. Lura da damuwa ta mata yawa ya saka Khairiyya jan ta gefe, saboda ga baƙi friends nata irin na cikin anguwa sun fara zuwa. Bai kamata su fahimci bata da walwala ba. Hakan ya sa ta ɗan bata baki akan ta sake saboda ga idon mutane. A dole ta ƙaƙaro fara'ar dole ta zauna tana jin suna ta mata shaƙiyanci. Mami kuwa tana can ɗaki tana shiryawa. Haka ma a can side ɗin su Mama, har ta shirya cikin sabon leshi. Yayin da zuciyar Umma bayan bugawa babu abin da take yi, saboda ganin ba a fasa shirye-shiryen komai ba. Sai dai ta zuba ido ta ga shin za a ɗaura auren ko kuwa. Tunda lokacin ɗaura auren ya yi, gaban Ahyan ke faɗuwa har ta fara jin ana guɗa, alamar aure ya ɗauru kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine ta dinga faɗa a ranta. A take ta ji zuciyarta ta ɗan lafa, sai dai ƙirjinta na ta fat fat. Mami ta fito daga cikin bedroom ɗinta, ta wanku cikin leshi orange mai zanen coffee brown. An ɗaura mata ɗankwali. Ta shafa jan-baki, sai ta yi kamar ita ce yayar amaryar, saboda kwalliyarta ta ɓoye shekarunta. Masha Allah, my lovely daughter. Ta furta tana murmushi haɗe da kallon Ahyan ɗin ta ce, Alhamdulillah, aure ya ɗauru. Gashi can ana guɗa. Bata rufe baki ba Uncle Mustapha da shi da amininsa Alhaji Ahmad, wanda ya so Ahyan a baya, suka shigo cikin falon da sallama yana faɗin, Kai tsaye nan na iso wajen uwar biki. Ke ce uwar amarya, ke ce uwar ango. Ƙirjin Ahyan ya buga. Suka kalli juna ita da Khairiyya a lokaci guda. A daidai lokacin Mami ke musu maraba tana murmushi ta ce, Uwar dai amaryar nake. Sai ya yi dariya, suka zauna suka gaisa. Kafin ya ce, Ahyan da Nura kuma an ɗaura aure. To Allah ya sa alkhairi ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Daga Mami har Ahyan zuwa Khairiyya kansu ya ƙulle. Sun kasa gane me kalaman Uncle Mustapha suke nufi. Sai dai kawai Mami ta amsa da amin. Muryar Ahyan a sarƙe ta gaishe su. Ya amsa tare da cewa ga abokina ya zo ya miki fatan alkhairi. Ya ƙare maganar yana duban Alhaji Ahmad. Ya ga gaba ɗaya hankalinsa na wajen Khairiyya da ke gefen Ahyan a zaune. Ɗan murmushi ya saki, ya dafa gefen cinyarsa sai ya kalle sa ya nuna masa Ahyan. Numfashi ya sauke tare da cewa, Amarya, Allah ya sa alkhairi ya baku zaman lafiya. Khairiyya ta amsa da amin, saboda Ahyan ta yi shiru. Khairiyya, ki kawo ma uncles ɗin naki drinks da snacks mana, cewar Mami tana wucewa ciki ita da baƙi. Ba musu Khairiyya ta tashi ta fita. Alhaji Ahmad ya ce, Ahyan, wannan ƙawarki ce? Uhum, tana da aure ne? A'a. Ok, tunda an kasa ne, to ina kamunta. Duk suka yi murmushi gaba ɗaya. A daidai lokacin Khairiyya ta dire musu tire ɗin gabansu, ta zauna cikin rashin sakewa, saboda irin kallon da ta lura Alhaji Ahmad na aiko mata da shi. Drinks kawai suka sha suka fita. Ahyan dai bata da natsuwar sanarwa Khairiyya da komai, saboda kalaman Uncle Mustapha sun tsaya mata a rai. Tana son fassara su amma ta kasa. Tana wannan tunanin Ismail ya shigo da shirinsa na ɗaurin aure ya ce, Anty Ahyan, Mami ta zo in ji Daddy yana falonsa. Da to Khairiyya ta amsa, ta je ciki ta sanarwa Mami. Kusan a tare suka fito daga cikin ɗakin, ita Mamin ta fita.
Bata kuma jima ba sosai, ta dawo fuskar ta faɗaɗe da fara'a, ta zo ta kama hannun Ahyan tana faɗin, "Taso mu je, Daddyn ki da Abba na son magana da ke." Jikinta na kyarma ta tashi ta bi Mami suka fito tsakar gidan. Suna ƙoƙarin shiga cikin falon, Dr. Darma ya shigo tsakar gidan, wanda ƙamshin turarensa kawai.